To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Ali Muhammad Bulama, an fi sani na da Yayya Yayya TV. To jama'a, yau ina so in fahimtar muku da wani abu, yanda in an tura ma sako ta WhatsApp, sako zai shigo wayanka, sako dai zai shigo wayanka, zaka buɗe ka karanta, me shi bare ga ka karanta ba. Zai irin wannan abun yana hada fada tsakanin abokai, budurwa, wai yazu billahi. To kaga budurwar ka ta tura ma message baka buɗe ka karanta ba, akwai masifa yi. Ka buɗe ka karanta ka gani, kuma ka kika mata reply, to kaga wannan abun akwai masifa jama'a. To shine yanzu muke so mu fahimtar wa mutane da mutane wani abu akan wannan abun nan, wannan matsala da ake samu. To yanzu da farko dai zaka shiga Play Store a wayanka kamar haka. In akwai Play Store a wayanka, zaka shiga, zaka je wajen search, zaka yi searching NetGuard. Gashi nan mun gani NetGuard app. Tun da yake ni NetGuard app, gashi nan zamu yi searching, sai mu zo NetGuard no root firewall. To kun gani, za mu shiga. Abu MB shi 2.2 MB ne kwata-kwata. Mutanen da suka yi downloading nashi mutane 5,000 ne. To za mu yi installing kamar haka, za mu yi installing nashi. Baya ga muna installing nashi, gashi nan application ne, gaskiya yana da muhimmanci jama'a. Don wannan application din yana rufa mutane asiri sosai da sosai jama'a. Gaskiya gaskiya wannan application yana da amfani a wajen mu, ya kamata mu san shi, mu san kuma amfanin shi. To shine yanzu za mu fahimtar wa mutane a kai. Yanzu gashi nan yana searching. To ya gama searching nashi, zai nuna ma open ko gashi nan dai muna gani yana yi. Internet Guard Net Rule Firewall and Data Saver. To jama'a, don't forget to subscribe to my channel. Amun subscribe da Allah, subscribe Yayya TV da Allah, kuma subscribe, kana ku danna ƙararrawa don sanin duk wani sababbin shirye-shiryen mun dora. Sannan kuma akwai matsala wannan bidiyon, ko kuma in kana so ka gyara mun wani mistake da ne, zaka iya min comment. Sannan bidiyon ya ma, zaka iya danna like. To jama'a, yanzu dai gashi yana searching. To baya ga searching da yake dai, gashi nan yana ta yi. Bayan ya gama searching nashi, yanzu dai gashi nan yana ta yin searching. To yanzu za mu yi open. Gashi nan muna gani kamar haka, za mu yi open. Za mu yi open mu shiga ciki. Yanzu dai application ya shigo mana.
Wannan yaron ne har yau?
Za mu nuna musu "I agree", mun yarda da duk tsare-tsaren su kenan. To wannan abun ce da muke gani, za mu buɗe shi haka. Za mu yi musu ok ok duka. To gashi nan muna ganin application na wayoyinmu gaba ɗaya. To gashi nan ni application na waya na gaba ɗaya ne wayannan. To kun gani, yanzu gashi kuna ganin application ga WhatsApp a nan. To inda WiFi kake amfani, zaka rufe WiFi, inda data ne zaka rufe datan ka. To mun gani, yanzu za mu rufe duka biyu. To ni yanzu da data nake amfani. In na rufe data na, to kun gani, za mu yi back haka. In muka yi back, za mu je WhatsApp.
To yanzu dai kuna gani gashi mun an tayo cikin WhatsApp. To yanzu gashi zan ma kai na salam a wayan Malam Audu. In na ma kai na salam zai dawo. Kun gani ya shigo. To message zan buɗe in karanta wannan, shi bare nuna mai green na buɗe na karanta ba a wayan shi. Kowa ma haka ne. Kuma yan wayana wannan zan iya buɗewa in karanta, bare nuna ma na karanta ba. To kun gani jama'a, amfanin application wannan kenan. Da Allah, don't forget to subscribe to my channel Yayya TV. Da Allah kar ku manta jama'a. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai an jima. Ina yin ku over over. Mu daɗe.